Zuwa ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyun adawar Najeriya dai sun ce sun shirya domin ɗaukar dukkan matakan da suka dace wajen tsayar da 'yan takararsu, ciki ko haɗa tattaunawa domin tsayar da mutum ɗaya a kowane mataki. Jam'iyyun na bayyana hakan 'yan makonni da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da jadawalin takarar manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa, tare da yin bita akan ranakun zaɓen da ma tsare-tsaren dokokin zaɓen da aka yi gyaran fuska. Jam'iyyar ADC, wadda ta haɗa tarin 'yan siyasa da a baya suka fito daga jam'iyyu daban-daban, ciki da jam'iyyar APC mai mulki, ta bayyana cewa tana ɗaukar dukkan matakan da za su zama maslaha ga 'ya'yanta. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar.
Idan baka tuna, tun a baya dama dalilin kafa ADC kelau domin da jam'iyyu suke ciki na Najeriya, aka fidda shawarar cewa bari a fidda jam'iyyar ADC domin samar da wata jam'iyya wadda za ta iya kalubalantar jam'iyyar APC. So don haka wannan ƙofa a buɗe take, duk wanda yake ganin cewa a shirye yake ba da gudunmawa domin kawar da wannan gwamnatin, ƙofa a buɗe take ya zo a haɗa kai domin a ceci ƙasar nan, a ƙwace mulki a hannun wa'annan mutanen.
An jiyo ɓangaren shi Peter Obi na bayyana muradin son tsayawa takara, yayin da wasu daga cikin magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar su ma suke goyon bayan nasu. Shin akwai yiwuwar za ku zauna ne domin cimma maslaha a barwa ɗaya daga cikinsu, ko kuwa za ku yi zaɓen share fage ne?
Komi zai iya faruwa, ba wani abu wanda ba zai iya faruwa ba. Babban abin da muka sa a gaba shine ya za a yi mu kawar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kofa a buɗe take, muna ci gaba da tattaunawa domin samar da ɗan takara guda ɗaya wanda zai kalubalanci jam'iyyar APC.
Ita ma takwarata ta PDP na da irin wannan ra'ayi, sai dai a cewar mataimakiyar mai magana da yawun jam'iyyar ta PDP Farida Umar, babban fatansa shine kawar da jam'iyyar APC daga gwamnati.
Muna magana akan cewa jam'iyyun adawa su haɗa hannu su kore wannan mulkin kama karya. Abin da kawai muke ƙoƙarin mu yi kenan, ba wai a ce mu tsaya mu jam'iyyun adawa mu tsaya muna fara da juna ba. Mu yi ƙoƙari mu kore wannan jam'iyyar da yake ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Shi abin da muke ƙoƙari kenan yanzu. Kuma mu a PDP ma muna ƙoƙarin in Allah yarda za mu fi da ɗan takarar da zai zo zai kore shugabancin Bola Ahmed Tinubu. PDP sun ita kan 'yan takararsa kuma ta tsaya da 'yan takara, kuma muna yaƙini akan cewa in Allah yarda za mu ci zaɓe.
Kaza a cikin wani bayani da sakataren watsa labaran jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya fitar, ya ce jam'iyyar na ci gaba da tattaunawa domin samar da haɗin kai tsakanin masu muradin tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin ta. Hasali ma dai masana lamuran siyasar Najeriya na ganin wannan matakin jam'iyyun na neman tabbatar da sun haɗa kansu da ma na 'ya'yansu, ko da kuwa ta cima maslaha ne domin tsaye da ɗan takara, a matsayin wani darasi ne suka koya daga babban zaɓen da ya gabata na shekarar 2023. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tuma da a gaida Zubairu Ahmad. To a nan kuwa fitaccen mawaƙin gambaran nan na Afirka da ake kira hip hop a Ghana, Sarkodie, wanda ya shahara wajen haɗa salon kiɗan Afirka da na zamani, na shirin gudanar da gagarumin wasa a ɗakin taro na Royal Albert Hall da ke birnin London. Tun bayan fitar da kundin waƙoƙinsa na farko a 2009, Sarkodie ya sayar da miliyoyin kwafi-kwafi na kundin waƙoƙin, kuma ya lashe lambobin yabo sama da 80. Matsayin da ya sanya shi zama ɗaya daga cikin mawaƙan da ake ji da su a nahiyar Afirka. Wannan wasa, wanda ya zo daidai da bikin ranar 'yancin kan Ghana da kuma ranar mata ta duniya, na nufin ƙarfafa danƙon zumunci da 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje. Aaron Akinyemi na BBC ya tattauna da shi kafin hawa dandamalin wasan, ga kuma fassarar rahotonsa.
Mawaƙin da ya fi fice a cikin shekaru 10, mawaƙin da ya fi ƙwarewa wajen salon zuba magana cikin waƙoƙin na zamani a duniya, gwarzon mawaƙi na shekara. Waɗannan kaɗan ne daga cikin lambobin yabon da aka karrama Sarkodie da su, ɗaya daga cikin mawaƙan zaurance da gambara na Afirka da ake girmamawa. Cikin shekaru 13 da suka gabata, shirin nan na Sarkodie mai suna Daular Gambara ya kasance babban taron shekara-shekara a duniyar kiɗe-kiɗen Ghana. To amma yanzu Sarkodie ya mayar da hankali ne wajen mamaye ɗaya daga cikin manyan ɗakunan taro na kaɗe-kaɗe a Turai. Shirin na Daular Gambara ya kasance babban jigo a fannin waƙa a Ghana sama da shekaru 10, amma yanzu ka yanke shawarar kawo shi birnin London, kuma a wannan shahararren ɗakin taro na Royal Albert. Me yasa ka zaɓi nan, kuma me yasa a yanzu?
We've always wanted to take it out of Ghana. And this year felt right because most people in the diaspora.
A kullum muna son fitar da shirin zuwa wajen Ghana.
Kuma a bana ne muka ga ya dace, domin yawancin mutanenmu mazauna ƙasashen waje sukan biyo jirgi ne zuwa Ghana don ganin taron. Don haka kawai sai muka ga ya kamata mu kawo musu shi har bakin garkarsu.
Salon waƙoƙin Afirka sun zama abin yayi a faɗin duniya, musamman salon waƙoƙin Afirka na zamani wato Afrobeats. Taron ya zo ne daidai da ranar samun 'yancin kan Ghana da kuma ƙarshen mako na ranar mata ta duniya. Me yasa kai wannan zaɓin?
That's the date that we got. And it aligned perfectly. It's on the same day. And it means a lot. If anybody.
Wannan ita ce ranar da muka samu kuma ta dace sosai kuma tana da ma'ana ƙwarai. Idan har akwai wanda zai yi alfahari kuma ya bugi ƙirji ya ce shi wakilin Ghana ne, to Sarkodie ne, domin har yanzu ina kan gane.
Mai zuwa ga rahoton Zubairu Ahmad.
Jam'iyyun adawar Najeriya dai sun ce sun shirya domin ɗaukar dukkan matakan da suka dace wajen tsayar da 'yan takararsu, ciki ko haɗa tattaunawa domin tsayar da mutum ɗaya a kowane mataki. Jam'iyyun na bayyana hakan 'yan makonni da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da jadawalin takarar manyan zaɓukan shekarar 2027 mai zuwa, tare da yin bita akan ranakun zaɓen da ma tsare-tsaren dokokin zaɓen da aka yi gyaran fuska. Jam'iyyar ADC, wadda ta haɗa tarin 'yan siyasa da a baya suka fito daga jam'iyyu daban-daban, ciki da jam'iyyar APC mai mulki, ta bayyana cewa tana ɗaukar dukkan matakan da za su zama maslaha ga 'ya'yanta. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar.
Idan za ka tuna, tun a baya dama dalilin kafa ADC kelau domin da jam'iyyu suke ciki na Najeriya, aka fidda shawarar cewa bari a fidda jam'iyyar ADC domin samar da wata jam'iyya wadda za ta iya kalubalantar jam'iyyar APC. So don haka wannan ƙofa a buɗe take, duk wanda yake ganin cewa a shirye yake ba da gudunmawa domin kawar da wannan gwamnatin, ƙofa a buɗe take ya zo a haɗa kai domin a ceci ƙasar nan, a ƙwace mulki a hannun wa'annan mutanen.
An jiyo ɓangaren shi Peter Obi na bayyana muradin son tsayawa takara, yayin da wasu daga cikin magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar su ma suke goyon bayan nasu. Shin akwai yiwuwar za ku zauna ne domin cimma maslaha a baro ɗaya daga cikinsu, ko za ku yi zaɓen share fage ne?
Komi zai iya faruwa, ba wani abu wanda ba zai iya faruwa ba. Babban abin da muka sa a gaba shine ya za a yi mu kawar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kofa a buɗe take, muna ci gaba da tattaunawa domin samar da ɗan takara guda ɗaya wanda zai kalubalanci jam'iyyar APC.
Ita ma takwarata ta PDP na da irin wannan ra'ayi, sai dai a cewar mataimakiyar mai magana da yawan jam'iyyar ta PDP Farida Umar, babban fatansu shine kawar da jam'iyyar APC daga gwamnati.
Muna magana akan cewa jam'iyyun adawa su haɗa hannu su kore wannan mulkin kama karya. Abin da kawai muke ƙoƙarin mu yi kenan, ba wai a ce mu tsaya mu jam'iyyun adawa mu tsaya muna fara da juna ba, mu yi ƙoƙari mu kore wannan jam'iyyar da yake ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Shi abin da muke ƙoƙari kenan yanzu. Kuma mu a PDP ma muna ƙoƙari, in Allah yarda za mu fi da ɗan takarar da zai zo zai kore shugabancin Bola Ahmed Tinubu. PDP sun ita ɗan takararsa kuma ta tsaya da ɗan takara, kuma muna yaƙini akan cewa in Allah ya yarda za mu ci zaɓe.
Kaza a cikin wani bayani da sakataren watsa labaran jam'iyyar NNPP Ladipo Johnson ya fitar, ya ce jam'iyyar na ci gaba da tattaunawa domin samar da haɗin kai tsakanin masu muradin tsayawa takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin ta. Hasali ma dai masana lamuran siyasar Najeriya na ganin wannan matakin jam'iyyun na neman tabbatar da sun haɗa kansu da ma na 'ya'yansu, ko da kuwa ta cima maslaha ne domin tsaye da ɗan takara, a matsayin wani darasi ne suka koya daga babban zaɓen da ya gabata na shekarar 2023. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Tuma da a gaida Zubairu Ahmad. To a nan kuwa fitaccen mawaƙin gambaran nan na Afirka da ake kira hip hop a Ghana, Sarkodie, wanda ya shahara wajen haɗa salon kiɗan Afirka da na zamani, na shirin gudanar da gagarumin wasa a ɗakin taro na Royal Albert Hall da ke birnin London. Tun bayan fitar da kundin waƙoƙinsa na farko a 2009, Sarkodie ya sayar da miliyoyin kwafi-kwafi na kundin waƙoƙin, kuma ya lashe lambobin yabo sama da 80. Matsayin da ya sanya shi zama ɗaya daga cikin mawaƙan da ake ji da su a nahiyar Afirka. Wannan wasa, wanda ya zo daidai da bikin ranar 'yancin kan Ghana da kuma ranar mata ta duniya, na nufin ƙarfafa danƙon zumunci da 'yan Afirka mazauna ƙasashen waje. Aaron Akinyemi na BBC ya tattauna da shi kafin hawa dandamalin wasan, ga kuma fassarar rahotonsa.
Mawaƙin da ya fi fice a cikin shekaru 10, mawaƙin da ya fi ƙwarewa wajen salon zuba magana cikin waƙoƙin na zamani a duniya, gwarzon mawaƙi na shekara. Waɗannan kaɗan ne daga cikin lambobin yabon da aka karrama Sarkodie da su, ɗaya daga cikin mawaƙan zaurance da gambara na Afirka da ake girmamawa.
Cikin shekaru 13 da suka gabata, shirin nan na Sarkodie mai suna Daular Gambara ya kasance babban taron shekara-shekara a duniyar kiɗe-kiɗen Ghana. To amma yanzu Sarkodie ya mayar da hankali ne wajen mamaye ɗaya daga cikin manyan ɗakunan taro na kaɗe-kaɗe a Turai. Shirin na Daular Gambara ya kasance babban jigo a fannin waƙa a Ghana sama da shekaru 10, amma yanzu ka yanke shawarar kawo shi birnin London, kuma a wannan shahararren ɗakin taro na Royal Albert. Me yasa ka zaɓi nan, kuma me yasa a yanzu?
We've always wanted to take it out of Ghana. And this year felt right because most people in the diaspora.
A kullum muna son fitar da shirin zuwa wajen Ghana, kuma a bana ne muka ga ya dace, domin yawancin mutanenmu mazauna ƙasashen waje sukan biyo jirgi ne zuwa Ghana don ganin taron. Don haka kawai sai muka ga ya kamata mu kawo musu shi har bakin garkarsu.
Salon waƙoƙin Afirka sun zama abin yayi a faɗin duniya, musamman salon waƙoƙin Afirka na zamani, wato Afrobeats. Taron ya zo ne daidai da ranar samun 'yancin kan Ghana da kuma ƙarshen mako na ranar mata ta duniya. Me yasa kai wannan zaɓin?
That's the date that we got. And it aligned perfectly. It's on the same day. And it